A yayin da ake tunanin Real Madrid ta gama saye da siyar da 'yan wasa a bazara, ashe ba haka bane, domin yanzu wani rahoto ya bayyana ɗauke da 'yan wasa uku da Real Madrid za ta siyar kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa nan da ranar 30 ga watan Agusta. Duk a yau muna ɗauke da rahoto akan halin rudani da ɗan wasa Andriy Lunin yake ciki a ƙungiyar Real Madrid, yayin da kuma za ku ji rahoto akan gargaɗin da aka yi wa 'yan wasan Manchester United. Duk a yau muna ɗauke da rahotannin labarai akan ƙungiyoyi irin su Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Arsenal da dai sauransu. Mai sauraro, kafin ka biyo mu a cikin wannan bidiyon tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe mana, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Rahoto daga jaridar AS ya bayyana cewa halin da ɗan wasa Andriy Lunin ke ciki a Real Madrid yana cikin rudani saboda babu wani motsi akan makomarsa, kuma ya koma benci bayan da ɗan wasa Thibaut Courtois ya murmure daga rauni. Andriy Lunin ya samu ƙwarin gwiwa a Real Madrid a kakar wasan da ta wuce, inda ya zama babban ɗan wasa a gasar cin kofin La Liga da gasar zakarun Turai, duk da bai buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai ba bayan ya yi fama da rashin lafiya kafin wasan na ƙarshe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Sociedad ta shaidawa ƙungiyar Arsenal cewa za ta biya aƙalla fan miliyan 34 idan har za ta sayi ɗan wasa Mikel Merino, wanda ya rage saura shekara guda kwantaragin sai ƙare a Real Sociedad. Haka zalika, ɗan wasan Bayern Munich Leon Goretzka yana sha'awar sake taka leda a ƙarƙashin koci Hansi Flick a Barcelona, duk da cewa ƙungiyar ta Catalan za ta iya ɗaukar sa a lamanin zaman aro ne kawai tare da biyan wani ɓangare na albashinsa, domin ba za ta iya ɗaukar sa na dindindin ba. Rahoto na gaba da zamu kawo muku shine dangane da cakwakiyar da ke faruwa tsakanin ɗan wasa Gundogan da ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar Manchester City. Gabaki ɗaya rahoton a dunkule yanzu zamu kawo muku shi. An bayyana cewa ƙungiyar Barcelona za ta bar ɗan wasa Ilkay Gundogan ya tafi a kyauta, inda zai koma ƙungiyar Manchester City. Rahotanni daga ƙasar Sifaniya a ƙarshen makon nan sun bayyana cewa Gundogan ya bayyana buƙatarsa ta sauya ƙungiya. Tun bayan hakan ne ake danganta ɗan wasan da komawa ƙungiyar Manchester City, wanda ya bar ƙungiyar domin komawa ƙungiyar Barcelona a shekarar 2023 bayan kwantaraginsa ya ƙare. Shahararren mai wallafa labaran ƙwallon ƙafa Fabrizio Romano yanzu ya ruwaito cewa Barcelona na son barin Gundogan ya tafi a kyauta, duk da cewa yana da sauran shekaru 2 a kwantaraginsa. Cikin yanayin ban mamaki, Manchester City a halin yanzu tana tattauna da wakilansa domin kammala koma filin wasa na Etihad. Tuni dai kocin ƙungiyar City Pep Guardiola ya amince da yarjejeniyar, kuma wasu rahotannin sun ce kocin ya yi magana kai tsaye da Gundogan. Matakin yanke shawara na ƙarshe dai ya rage ga ɗan wasan, wanda wasu ƙungiyoyi a gasar Premier League ke nema da kuma ƙungiyoyin gasar Qatar da kuma gasar Saudi Arabia. Gundogan na shirin barin Barcelona bayan ya buga wasanni 51 a dukkanin gasa a kakar wasa ɗaya a ƙungiyar da ya buga, kuma zai bar ƙungiyar ba tare da ya ci wani kofi ba. A aikin Gundogan na Manchester City, ya ɗauki kofuna 14 a tsawon shekaru 7 da ya a ƙungiyar ta Manchester City, kuma an naɗa shi kaftin ɗin ƙungiyar a kakar wasanni ta shekarar 2020. Yayin da Gundogan ke gab da ficewa daga Barcelona, ƙungiyar na fatan yin rijistar sabon ɗan wasan da ta saya Dani Olmo a La Liga. Taɓarɓarewar kuɗi da ƙungiyar ke fama da shi ne yasa har yanzu Barca bata sanya Dani Olmo a cikin 'yan wasanta na gasar La Liga ba, amma ficewar Gundogan kamar dama ce a gare ta domin yi ma ɗan wasan rijista. Wani rahoto daga jaridar Sport ya bayyana cewa Barcelona na son ɗauko wani ɗan wasan tsakiya kafin Gundogan ya koma ƙungiyar ta City, kuma tana kallon ɗan wasa Yusuf Fofana. Kuma a cikin ƙarin bayanan da shi ma kuma ɗan wasan baya Joao Cancelo ba a tsammanin zai koma Barcelona. Shi kuma ɗan jarida Jos Felix ya ƙara da cewa a zahiri an yi tayin Gundogan ga ƙungiyar Real Madrid a bazarar da ta gabata kafin ya koma Barcelona a kyauta. Bayan matakin komawarsa ƙungiyar Real Madrid ya ci tura. A ƙarshe dai yanzu ɗan wasa Gundogan yana filin jirgi domin tafiya ƙungiyar ta Manchester City. A nan kuma za ku ji cewa ana ci gaba da zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Al Nassr Aymeric Laporte daga ƙungiyar Real Madrid, kuma akwai yiwuwar komawarsa ƙungiyar ta Atletico Madrid.
Domin ita ma tana buƙatar ɗaukar ɗan wasan. Yayin da anan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta tambayi ƙungiyar Liverpool game da samun ɗan wasan baya João Gomes, wanda ke tunanin makomarsa a ƙungiyar ta Anfield. Yayin da anan ɗin kuma dai za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool na iya yin hamayya da ƙungiyar Arsenal don neman golan ƙungiyar Espanyol Joan Garcia, duk da cewa ya riga ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ta Arsenal, cewa jaridar Mundo Deportivo. Mai sauraro, ka dai danna mana alamar subscribe in wannan ne zuwan ka na farko. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Tottenham za ta sake yin ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Wolverhampton Wanderers João Gomes gabanin rufe kasuwar musayar 'yan wasa ta wannan watan na Agusta. Yayin da a nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Conor Gallagher ya isa birnin Real Madrid gabanin kammala yarjejeniyar zamansa zuwa ƙungiyar Atletico Madrid daga ƙungiyar Chelsea, cewar Fabrizio Romano. Dan wasan ya kusa rattaba hannu a sabuwar ƙungiyarsa a farkon watan Agusta, amma cinikin ɗan wasa Samu Omorodion ya ci tura kuma ya sanya yarjejeniyar Gallagher cikin haɗari. Burin ƙungiyar Chelsea na siyan João Felix a maimakon Samu Omorodion ne ya tayar da yarjejeniyar, wadda yanzu haka an kammala komai akan Felix har ya koma ƙungiyar Chelsea. Shi ma Conor Gallagher nan da 'yan mintuna kaɗan za a sanar da saka hannunsa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Betis na dab da ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar Barcelona Vitor Roque a matsayin aro na tsawon kakar wasa, cewar jaridar Marca. Wakilai daga ƙungiyar Real Betis da ƙungiyar Sporting Lisbon sun kasance a birnin na Barcelona a wannan makon don tattauna kan yarjejeniyar ɗan wasan na ƙasar Brazil, wanda ya koma ƙungiyar ta Catalan kan kuɗi euro miliyan 35 a watan Janairu. Barcelona ta fi son amincewa da yarjejeniyar ƙungiyar Sporting Lisbon. Ƙungiyar ta Portugal tana niyyar siyan Vitor Roque ne na dindindin, kuma za su biya farashin euro miliyan 30. Shugaban ƙungiyar Real Betis Angel Haro ya ce kulob ɗin na La Liga ba zai iya siyan Vitor Roque na dindindin a wannan bazarar ba, amma burin da ɗan wasan yake da shi na son ci gaba da zama a gasar ta Spanish zai iya taka rawar gani a yunkurin ƙungiyar Real Betis na ɗaukar sa. Vitor Roque mai shekaru 19 ya shafa watanni 8 a kulob ɗin bayan ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Athletico Paranaense. Ya buga wasanni 16 a dukkanin wasannin da ya buga a kakar wasan da ta gabata, inda ya zura ƙwallaye biyu. Ku danna mana alamar subscribe da in wannan ne zuwan ku na farko. Ƙungiyar Juventus na neman kammala sayan ɗan wasan gaban ƙungiyar Fiorentina Nicolas Gonzalez nan da sa'o'i 24 masu zuwa. Ƙungiyar ta Serie A ta yi wa ƙungiyar tayin kuɗi har euro miliyan 35 don siyan ɗan wasan na ƙasar Argentina. Gonzalez mai shekaru 26, ƙungiyar Atalanta na zawarcinsa, kuma yana da kwantaragi da ƙungiyar Fiorentina har zuwa watan Yunin shekarar 2028. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta kai tayin ɗan wasanta Raheem Sterling ga ƙungiyar Aston Villa bayan da koci Enzo Maresca ya bayyana cewa baya son ɗan wasan na Ingila a ƙungiyar tasa ta Stamford Bridge. Dan wasan, wanda suka siya akan kuɗi euro miliyan 47.5, yana cikin 'yan wasa 15 da Chelsea ke son siyarwa, kuma an kore su daga yin atisaye a cikin 'yan wasan ƙungiyar farko. Sterling yana son ci gaba da zama a gasar Premier League, shi yasa aka yi tayin sa ga ƙungiyar ta koci Unai Emery, wanda za su buga gasar zakarun Turai a wannan kakar. A nan kuma za ku ji cewa kasuwancin musayar 'yan wasa na Real Madrid na lokacin rani na shekarar 2024 ne za mu kawo muku yanzu. Los Blancos ta ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan bazara a matsayin wakili na kyauta, kuma ɗan wasa Endrick ya zo daga ƙungiyar Palmeiras bayan ya cika shekaru 18. Amma akwai ƙwaƙwarar dama cewa Real Madrid za ta yi wasu 'yan sauye-sauye kafin a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta wannan shekarar a ranar 30 ga watan Agusta. Kamar yadda ɗan jarida Fabrizio Romano ya faɗa, ana sa ran matashin ɗan wasan tsakiya Nico Paz zai bar ƙungiyar nan da 'yan kwanaki masu zuwa, domin ƙungiyar Como na matsawa sosai domin ɗaukar sa, yayin da ƙungiyar Girona da ƙungiyar Alaves su ma ke ci gaba da zawarcinsa. Real Madrid za ta sanya wani ƙuduri a cikin yarjejeniyar Nico Paz wanda zai ba su damar sake siyan shi nan gaba kaɗan idan ya cancanci dawowa ƙungiyar. Baya ga Nico Paz, club ɗin zai kuma sayar da wasu matasan 'yan wasa, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Matashin ɗan wasan tsakiya Mario Martin da kuma ɗan wasa Rafa Obrador, ɗan wasan baya na tsakiya, duk suna shirin barin ƙungiyar. Real Valladolid na dab da ɗaukar Martin a matsayin aro na tsawon kaka bayan ya shafa wasannin share fage na tunkarar kakar wasa tare da tawagar Carlo Ancelotti. Shi kuma ɗan wasa Obrador a halin yanzu za a ba da shi aro ga ƙungiyar Deportivo La Coruna. Los Blancos ta yi imanin cewa ɗan wasan bayan na hagu ya cancanci buga wasa akai-akai a babban mataki. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Jadon Sancho.
Ya kamata Erik ten Hag ya bashi dama a ƙungiyar ta Manchester United, kuma tabbas idan ya bashi dama zai ji kamar sabon ɗan wasa ne ya siya a ƙungiyar, cewar tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United. Wannan dai shine ra'ayin tsohon ɗan wasan na United, wato Louis Saha, wanda ya yi imanin cewa Sancho zai iya cike gurbin da kulob ɗin ya daɗe yana buƙata. Duk da jita-jitar da ake danganta ɗan wasan na Ingila da koma ƙungiyar Paris Saint-Germain da kuma rashin jituwa tsakanin Sancho da Erik ten Hag, Saha ya nuna cewa ɗan wasan na gaba na iya yin tasiri a United. Dole ne Manchester United ta sayi sabon ɗan wasan tsakiya a bazara. Saha ya shaida wa jaridar TBS hakan, inda ya ƙara da cewa amma Jadon Sancho zai kasance kamar sabon ɗan wasa idan ya zauna, kuma zai iya samun damar da yake so a United. Yadda ya taka leda a Borussia Dortmund ya nuna cewa har yanzu yana da kyau, zai iya zama ɗan wasa mai mahimmanci da koci Erik ten Hag ke buƙata. Yayin da anan za ku ji cewa an gargaɗi ɗan wasa Rasmus Hojlund da kuma ɗan wasa Joshua Zirkzee cewa dole sai sun yi gasa da junansu a United. Rasmus Hojlund ya koma Old Trafford ne a bazarar da ta gabata akan kuɗi fam miliyan 72 daga ƙungiyar Atalanta, yayin da aka kawo Joshua Zirkzee a wannan bazarar daga ƙungiyar Bologna. Zirkzee ya fara taka leda, inda har ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar Fulham a ranar Juma'ar da ta gabata. Kuma tsohon fitaccen ɗan wasan na Manchester United Dimitar Berbatov ya yi gargaɗi ga Rasmus Hojlund da ya dage ci gaba da zama zaɓin farko na ƙungiyar, domin duk wanda yake son zama zaɓin farko dole sai ya fi abokin wasan shi nuna hazaƙa. To, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe domin samun sabbin labaran namu na gaba da zarar mun ɗora.